نبينا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa al'ummar musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna ranar Laraba, daren Alhamis, wanda ya dace da 14 ga watan Allah mai alfarma, watan Almuharram, shekara 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina, kuma ita ce rana ta 8 ga wata na bakwai, shekara ta 2025 bayan miladiyar Annabi Isa. Yau 9 ne ko? To ai ka san da yake ba kai ƙarshen wata ba, balle in tunanin albashi. Yau 9 ga watan bakwai, shekara ta 2025 bayan miladiyar Annabi Isa. Barkanmu da saduwa da juna a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke unguwar Wuse 2, ko wanda aka fi sani da masallacin Banex a tsakiyar birnin Abuja. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wannan gari da wannan masallaci da wannan wuri da wannan al'umma tsari da kariya da albarka, tare da dukkanin raguwar garuruwan musulmi. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, mun haɗu ne domin sauraron lacca da gwalagwalan kalmomi daga bakin ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, aminanmu, kuma matasan daktoci da muke da su gangariya sabo fil daga Jami'ar Musulunci ta Madina, wato Dr. Yunus Harun Almadani Suleja, wanda matashiyar wannan tattaunawa tamu a yau za a yi ta ne akan tasirin imani a rayuwar musulmi. Tasirin imani a rayuwar musulmi. Ba tare da na ja mu da yawa ba, kai tsaye saboda larura ta lokaci zan gabatar da shi malam, domin zan ba malam dama domin ya fara gabatarwa. Kuma insha Allah ta'ala wannan muhadara tamu za ta kasance cikin awa ɗaya cif. Da haka malam yana da cikakkun minti 50 daga yanzu lokacin da zai fara muƙaddima. Muna roƙon Allah ya masa tawfiki, Allah kuma ya amfanar da mu da abin da za mu saurara. Falyatafaddalu Sheikh mashkuran ma'juran mu'azzazan mukarrama.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على الصادق الأمين الذي تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وعلى آله الطيبين وصحابته الغر الميامين، ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. اللهم سلمني وسلم مني، وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai abubuwa da yawa dangane da wannan muhadara. Mai muqaddima in zan yi magana sai in ce sheikh, babban sheikh. Sannan ma an sa ɗaya daga cikin yayyinmu a Sheikh Malam Khamis Nasiri ya gabatar da ni, wanda aka ya kamata. Sannan shi ma da ya zo sai ce ai ni abokinsa ne. Wannan duka tawali'u ne irin nasu, tare da cewa asali shine a aje kowa a matsayinsa, kamar yadda yake muqaddimar Sahih Muslim daga Aisha, kuma hadisi ne mausuli, ta ce umirna an nunzila nasa manazilahum, an umarce mu mu saukar da mutane akan iya matsayinsu. Don haka sauƙin abin shine shi dakta yana nan, kuma shi ma malam yana nan, inda aka samu kuskure za su gyara insha Allah. A ƴan uwa, Dukkan mu mun sani cewa abin da yake mafi falala da baiwa da Allah Maɗaukaki ya yi mana, bayan baiwa da yake yi ma kowa da kowa ta fuskar mu 'yan adam ne, shine kasantuwar mu masu imani. Ubangiji ta'ala ya tabbatar mana da wannan alƙawarin da muka ɗauka a alamin zarri, wanda muka ɗauki alƙawarin cewa ba za mu yi bautan kowa ba sai shi, sai mu kuma Allah Maɗaukaki ya zaɓe mu, sai ya sanya mu muka zama masu imani. Wannan alƙawarin muna nan a kansa.
Menene address ɗin shafin da kuke ɗauka? Ina so in sharing.
Sannan kuma Allah Maɗaukaki ya yi mana baiwa da kasantuwanmu a cikin al'umman fiyayyen halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Wannan imani, kamar yadda muka sani, asalinsa a zuciya yake, amma dole ne aiki ya gaskata wannan imani. Dukkan imani da ya zama babu aiki kwata-kwata, babu jinsul a'mal a cikinsa, wannan imanin ba imani ba ne na gaskiya, kuma yana iya kai mutum zuwa ga kafirci. Don haka ne malamai tun daga lokacin sahabbai suka yi ijma'i cewa imani baya kasantuwa sai tare da aiki. Aiki da furucin baki da kuma abin da yake asali na zuciyar nan, dukkan su ɓangare ne na imani. Al-imam Shafi'i rahimahullah yake cewa wa kana al-ijma'u min as-sahabati wat-tabi'in min ba'dihi wa man adraknahum anna al-iman qawlun wa 'amalun wa niyyatun la yujzi'u wahidun min ath-thalath illa bil-akhar. Ijma'i ne daga sahabbai da tabi'ai da duk wanda muka riske su, inji al-imam Shafi'i, cewa imani magana ne, sannan kuma aiki ne, sannan kuma kudurcewa ne na zuci. Ɗayan uku ɗin nan baya wadatarwa daga barin ɗaya. Dole a samu jinsin a'mal da kuma jinsin aqwal a cikin imani na bawa. Kenan ashe duk sanda ake magana akan imani, to ana maganar imani ne da ayyukansa, abin da ya shafi furuci da kuma abin da ya shafi aiki na gabbai. Duk wanda ya zama bashi da wani aiki daga cikin jinsul a'mal, to alal haƙiƙa shi wannan ba mumini ba ne ba. Domin haƙiƙanin addini shine yin biyayya ga Allah da kuma jawuwa zuwa ga umarninsa da kuma miƙa wuya ga fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa malam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa fa inna haqiqata ad-din at-ta'atu wal inqiyad, wa dhalika innama yatimmu bil 'amal, faman lam ya'mal lillahi shay'an fama dana lillahi dina, wa man la dina lahu fa huwa kafir. Haqiqanin addini shine biyayya da miƙa wuya, wannan kuma baya tabbatuwa sai ga imani, sai da aiki. Shi yasa duk wanda bai aikata aikin imani ba, to bai yi ma Allah addini da komai ba. Wanda ko bai yi wa Allah addini da komai ba, yana daidai da wanda gaba ɗaya bai shiga cikin imani ba. Wannan imanin shi ne muke so mu kalle shi, menene tasirinsa a cikin rayuwar mu ta yau da gobe. A matsayinka na mumini, wannan imanin da kake ɗauke da shi, imani da Allah, da imani da mala'iku, da imani da littattafai, da imani da manzanni, da imani da ranar lahira da kaddara, wanda su ne usulul aqaid, usulul mu'taqad. Wannan imanin da kake cewa kai mumini ne, kai mai imani ne, menene tasirinsa a cikin rayuwarka? Wani amfani kake samu? Na gabatar da wancan bayanin na aiki saboda ina so idan muna bayanin nan, to duk sanda muke maganar imani ka lura da kyau cewa muna maganar imani ne da dukkan ɓangarorinsa. Ba iya ni na ce ni mumini ba, ba iya aini ina cikin musulmai ba, a'a, muna maganar gaba ɗaya ayyukan imani ne. Don haka ne a cikin bayanan da za mu yi, za mu ga abubuwa da yawa da za su zo mana, Allah Maɗaukaki ya alaƙanta su da harkar imani. A kai tsaye zan shiga bayani akan waɗannan wato tasiri da alfanu da kake samu a matsayinka na mumini. Saboda haka za mu yi ta kirgo su, muna bayani akan su gwargwadon abin da lokaci zai yi mana. Abu na farko, dukkan mu mun sani cewa sharaɗin shiga aljanna shine imani. Wannan imanin kuma mataki-mataki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a hadisin da ke sahihain daga hadisin Abu Hurairah, ya ce wallahi la tadkhulul jannata hatta tu'minu. Annabi ya rantse Cewa ba za ku taɓa shiga aljanna ba sai kun yi imani. Kenan ashe babu wanda zai shiga aljanna sai ne mai imani. Kuma haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya aika Sayyiduna Abu Hurairah da Aus ibn al-Hadathan a lokacin aikin hajji su dinga yawo suna cewa Allah ya kuma bil baiti uryanu wa anna al-jannata la tadkhuluha illa nafsun muslima, cewa kada wani wanda yake cikin tsiraici ya sake yin tawafi a ɗakin Ka'aba, kuma su shela a cikin mutane cewa ita gidan aljanna babu wata rai da za ta shige ta sai rai da take musulma. Kaga kuma musulunci tare yake da ne da imani. To wannan imani, idan mutum ya ce yau ya yi imani, to kana buƙatar ƙarin wannan imanin. To daga cikin tasiri da imani da amfani da kake samu na imanin nan da kake da shi shine ƙaruwar wannan imanin naka. Sannan kuma idan ka kiyaye imanin farko, to imani tun da yana ƙaruwa, to babu magana kuma ya tsufa, domin imani na tsufa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa mana ya ce innal imana la yakhlaqu kama yakhlaqu ath-thawb al-khaliq, fas'alu Allah an yujaddida al-iman fi qulubikum. Lallai imani na tsufa kamar yadda tsofaffen tufafi yake tsofewa, tufafi ya tsufa gaba ɗayansa. Dan haka ku dinga roƙon Allah da girma da buwaya ya jaddada imani a cikin zuciyarku. Ashe ya nuna cewa imani zai iya tsufa. To idan kana da imani, Ubangiji ta'ala zai ƙara maka imani akan wannan imanin da kake da shi, kamar yadda Allah mai girma da buwaya yake ƙara ingiza wanda yake da niyya da muradin kafirci, sai Allah Maɗaukaki ya ƙara ingiza shi a cikin kafircinsa. Allah Maɗaukaki ya ce mana wa yazidu Allahu alladhina ihtadaw huda. Allah zai ƙara wa waɗanda suka shirya, Allah zai ƙara musu shirya. Ashe ita wannan shi wannan imanin naka na farko, daga cikin abin da zai kawo maka shine wani ƙarin imani, kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce wallazina ihtadaw zadahum huda wa atahum taqwa. Waɗanda suka shirya sai ya ƙara musu kuma wata shirya ba waccan ba. Shi yasa ya zo da ita da nakira, ihtadaw zadahum huda, sai ya ƙara musu wata shirya kuma ba wancan shirya ta farko ba. Sai Allah Maɗaukaki ya musu ƙarin shirya akan shiryar su ta baya, wa atahum taqwa. Wannan shirya da Allah Maɗaukaki ke ƙara wa mutum, Ubangiji ta'ala sai ya sanya masa sababi. Shi yasa idan aka zo ana wa'azi ko ana karanta ayoyin Alƙur'ani, sai ka ji imaninka na hauhawa, imaninka na ƙaruwa, zuciyarka tana ƙara wa'azuwa. Wannan imanin da kake samu yanzu da natsuwar da kake samu a cikin ranka, sakamakon imaninka na farko ne. Da ka yarda da Alƙur'ani, ka yarda da Ubangiji subhanahu wa ta'ala, sai ya sanya taushi a cikin zuciyarka. Idan ana karanta Qur'ani, sai ka dinga jin tasirin Alƙur'ani a ranka, kuma ko da baka san ma'anar ayoyin ba, ko da za a ce maka fassara aya, baka san fassara ta ba, me aya take magana baka sani ba, amma a haka sai ka dinga jin wannan nutsuwar da wannan ƙarin imani da yaƙini yana shiga cikin zuciyarka. Kamar yadda Allah Maɗaukaki ya ce wa idza ma unzilat suratu faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Idan aka saukar da wata sura a cikin Alƙur'ani, a cikinsu akwai wanda ke cewa wai waye wannan surar da aka sake saukar da ita ta ƙara masa imani? Har ma tambaya ake, wa ta ƙara masa imani? Sai Allah ya ce fa amma alladhina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. A kaga waɗanda suka imani, imani na farko, sai abin da suka ji na ayoyi kuma sai ya ƙara musu imani, sai su dinga yi wa juna bishara da wannan aya. To amma su waɗanda ba su da wancan imanin da kai kake da shi, wa amma alladhina fi qulubihim marad fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Su kuma waɗancan da a zuciyarsu akwai ciwo, akwai datti, sai wannan ayar da ta sauka, da aka saukar, sai ta ƙara musu datti da ciwo akan ciwon su na farko, sai kuma su mutu a ƙarshe suna kafirai. Ashe kaga imanin nan naka ƙaruwarsa wata falala ce da Allah Maɗaukaki yake ba da ita ta hanyar ayoyi da yake saukarwa. Shi yasa da'iman Ubangiji subhanahu wa ta'ala a gurare da yawa a cikin Alƙur'ani.
Sai ya faɗi cewa su muminai su ne waɗanda idan aka saukar musu da ayoyi, aka karanta musu ayoyin Allah, sai imaninsu ya ƙaru, sai zuciyarsu ta girgiza. Ashe kaga wannan imanin da muke ɗauke da shi, daga cikin falalarsa da tasirinsa shine ya zama mai imanin yana ƙaruwa, kamar yadda kaka ji wannan a cikin imanin, kamar yadda a lokacin da Shekh ya karanta ayoyi da ya karanta mana a sallar magariba, kuma da sauti ashaji, sauti wanda yake fa'idantar da, wato sauti da ake cewa as-sautul hazin. Za mu ga da yawan mu mun ji tasirin waɗannan ayoyin a sanda ake karanta su. Wannan abu na farko kenan da tasirin imani yake yi a cikin rayuwarka da kai musulmi. Abu na biyu, idan mutum yana da imani to yana samun shiriyar Allah Maɗaukaki a duniya da lahira. A nan duniya kana buƙatar shiriyar Allah, a lahira ma kana buƙatar shiriyar Allah. A nan duniya abin da kake samu na shiriya shine Ubangiji ta'ala zai buɗe idonka akan abubuwa waɗanda suke na hanyar arziki ta fuskan addini. Allah mai girma da buwaya a cikin Alƙur'ani ya ce qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa wani haske mai girman gaske da littafi mabayyani ya zo muku daga Allah. Dukkan mu mun imani da wannan hasken, hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Sai Allah ya ce yahdi bihi Allah, da wannan hasken na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan Alƙur'ani mabayyani, da su Allah Maɗaukaki, da shi Allah Maɗaukaki yake shiryarwa. Yahdi bihi Allah. To wane ne ake shiryarwa? Sai Allah ya ce yahdi bihi Allah man ittaba'a ridwanahu subul salam. Duk wanda ya bi abin da akwai yardar Allah a ciki, Allah Maɗaukaki zai shiryar da shi ga wannan hasken. Kun ga, ku lura da kyau, ya bi abin da akwai yardar Allah a ciki, shine wancan hasken da kuma littafi mabayyani. To kuma Allah zai shiryar da shi hanyoyi na aminci da kwanciyar hankali. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam. Hanyoyi na aminci da kwanciyar hankali. Ƙarshen kuma hanyar aminci shine kaga kanka a gidan aljanna. Ita ce shiriyar lahira da muke magana. Sai Allah Maɗaukaki ya ce wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Da wannan hasken kuma Allah Maɗaukaki zai fitar da kai da kabiyar da Allah daga dufaffaki duhu duhu masu yawa zuwa ga haske. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma ya shiryar da kai zuwa ga hanya madaidaiciya. Ashe kaga imanin nan naka na farko shi ya samar maka da wannan shiriyar ta biyu da Allah Maɗaukaki zai yi maka zuwa ga hanya madaidaiciya. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alƙur'ani ya ce Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah shine majibinci, shine masoyi, shine mai kulawa ga waɗanda suka yi imani. Idan ya jibince ka a matsayinka na mai imani, Allah ya zama mai kula da kai, to sai ya yi maka wani tagomashi, shine yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Sai ya fitar da kai daga dufaffaki, ya fitar da kai daga duhu duhu zuwa ga haske. Dan haka ne duk abin da ya shige maka duhu da duk abin da ya dame ka, kamar yadda za mu zo mu ci, to za ka ga akwai haske da mafita a cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda kai imani da shi. Wannan shiriyar da Allah zai yi maka sakamakon wancan imanin naka ne na farko. Dan haka idan kai imani, sai kuma Allah Maɗaukaki ya shirya da kai. Bal ba wannan ba, Ubangiji ta'ala sai ya sanya ma kai a zuciyarka ba abin da kake so sai imani. Duk abin da yake ba da'a ba, ba biyayya ga Allah ba, sai kaga kana kyamarsa. Ranka ma bai biya ba, ballantana kuma a ce kana sha'awar yi. To wannan yana faruwa ne idan imaninka ya hauhawa, ya hauhawa, ya hauhawa, kuma ka samu shiriyar Ubangiji yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sai ya zama babu abin da kake so sai aikin da'a. Allah mai girma da buwaya a cikin Alƙur'ani ya gaya mana irin tagomashi da ya wasu abubuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amr la'anittum walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan Ulaika humur rashidun. Sai ya ce fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun Hakim. Allah ya girma da buwaya ya ce ku sani, yana magana da sahabbai, a cikin ku akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi annabi da a ce duk abin da kuke so zai yi, zai muku biyayya, to da an fada cikin matsatsi da lalura. Sai dai sai Allah ya ce walakin Allah, sai dai Allah da girma da buwaya habbaba ilaykum al-iman, ya soyar da imani zuwa ga zuciyoyi, ya sanya kuna da imani, babu abin da kuke so sai imani. Shi yasa kuka ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi umarni kai tsaye suke tashi su yi wannan aiki. Allah Allah suke yi su ji wani sabon aiki Allah maɗaukaki zai ba su, wani sabon aiki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba su. A nan ne kwanciyar hankalin su yake, a nan ne daɗin su yake. Sai Allah ya ce Allah maɗaukaki ya soyar da imani zuwa gare ku, habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum, ya ƙawata imanin nan a cikin zuciyarku. Sannan kuma wa karaha ilaykum al-kufra, ya kyamatar da kafirci daga zuciyar. Ba kwa son wani abu na kafirci, ba kwa so ku ga ana saba wa Allah. Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Sai Allah ya ce waɗannan masu irin wannan sifar ulaika humur rashidun, waɗannan su ne shiryayyu, su ne in ana maganar shiryayye wannan shi ne shiryayye. Kaga kenan shi yasa kuma kamar yadda muka sani ne babu wata shiriya sai ta Allah. Qul innal huda huda Allah, babu wata shiriya sai ta Ubangiji. To sakamakon imanin nan na farko sai Allah maɗaukaki ya yi maka wannan ƙari, ya kuma sanya babu abin da kake so sai wannan imani. Kamar yadda wanda ya kafirci ya zama a ransa shine nufatan aikata sabo da kafircewa Allah, to sai Allah maɗaukaki ya ƙara masa wannan sabon, sai ya ƙara ingiza sa, sai ya tabe a duniya da lahira. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana ya ce innal ladina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Me Allah ya musu? Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawatun wa lahum adhabun 'azim. Kaga da suka kafirce a karon farko, suka ki imani, suka ki karɓar imani, sai Allah ya yi rufi a cikin zuciyarsu. Shi yasa wayanda suka kafirce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a zamaninsa, Allah ya gaya mana ya ce wa minhum man yastami'u ilayk hatta idza kharaju min 'indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa. Sai su zauna a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a karanta Qur'ani, annabi ya bayanin imani, amma idan suka fita abin da aka faɗa kamar ba su ji ba, sai su dinga cewa wai me ya ce ne ɗazu ɗin nan, wai me ya faɗa ne ɗazu ɗin nan. A gaban su ba aka yi magana da yaren da suke ji, ba wai da wani yare daban ba. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duka musali ya fi kowa fasaha da iya bayani, duk yin bayanin suna zaune, amma in aka fita sai su ce wai me ya ce, alamar ba su hankalta da komai a bayanin da yi ba. Sai Allah ya gaya maka me yasa suke haka, sai ya ce ulaika alladhina taba'a Allahu ala qulubihim, su waɗannan su ne waɗanda Allah ya yi lullubi ya toshe zuciyoyinsu. To amma suka yi? Wattaba'u ahwa'ahum, kuma sun bi son ransu, tunda ba su yi imani ba, ba su kulla alheri ba, sai Allah ya musu wannan. Kuma haka Allah yake sai ya soyar da aikin kafircin nan da suke yi, sai Allah ya mayar da shi shine abin da suke so. Shi yasa Allah maɗaukaki kamar yadda ya gaya mana dangane da mutanen Annabi Musa da suka bauta wannan baki, ya ce wa rafa'na fawqahum tuра bi mithaqihim wa qulna lahum afwan, Allah maɗaukaki ya ce fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyah. Sai Allah ya ce wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, sai aka kimsa san bautan wannan dan maraƙin a cikin zuciyoyinsu. Me yasa? Saboda kafircin da suka yi da farko. Idan ka fahimci wannan tasiri guda biyu da imani ke da shi, kasantuwar za ka samu ƙarinsa, sannan kuma kasantuwar za ka samu shiriya ta Ubangiji, to ashe babban abin da ya kamata ka fara yi shine ka sani cewa Allah Maɗaukaki ya maka baiwa a wannan imanin da kake da shi. Sannan kuma mataki na biyu shine a duk sanda ka ji wani abu sabo na addini, ko ka ji ana bayani akan wani aikin alheri, to ka kimtsa a ranka cewa kana son wannan aikin, ko da kuma ba za ka yi ba. Jama'a ana fahimtar wannan? Ko da yanzu wani lokaci ai kakan ji ana bayani akan wani aikin sabo, kai kuma kana yi. Wani lokaci ana cikin bayanin ma Zai yiwu aikin saƙon da ka gama kenan ka shigo, ko kuma ka sa a ranka cewa daga nan sai gurin. To sanda ake bayanin ayoyin Allah da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi ƙoƙari a daidai lokacin ka kimtsa zuciyarka akan wannan abu. Daga nan kuma ku lura da wannan shi ne imanin farko da muke magana. Ka karɓi abu, ka sallama abu. Idan ka karɓa ka sallama, to daga nan kuma sai Allah Maɗaukaki ya kalli wannan sallamawar taka, sai ya taimake ka wajen aiki. Amma idan tun farko baka sallama ba, tun farko ka shigar da son ranka a ciki, to sai kuma Allah Maɗaukaki ya ƙyale ka da wannan. Shi yasa sai ka ga mutum ana ta bayanin aikin alheri, ana ta bayanin nisantar aikin sako, yana ji, amma kuma ne zuciyarsa gaba ɗaya ba ta ɗauka. Har ma sai aikin sako ya bi masa jiki, sai ya ji cewa in ba da saƙon ma ba zai rayu ba. In dai ba da saƙon ba zai rayu ba. Kamar mutumin da ya saba da shaye-shaye, mutumin da ya saba da bin mata, har zai zo baya so ma ya ji ana wa'azi akan wannan abu, kuma yana jin cewa ta yama, har ma zai ji yana imagine wai ta yama za a ce zai rayu da mace ɗaya, da mace biyu, da mace uku, da mace huɗu, sun masa kaɗan. Dole sai ya bi matan nan, dole kuma sai ya aikata wannan aikin na sabo. Dan haka wannan mataki na farko kenan da kake buƙata a wannan ɓangaren, domin imanin da kake da shi na farko nan shi ne zai samar maka da wancan shiriyar, kuma ya samar maka da wannan ƙari na ainihin imani. Shi Allah Maɗaukaki, idan ka zama mai imani, to Ubangiji ta'ala zai tunkuɗe maka dukkan sharri. Duk sharri da ka sani, Ubangiji ta'ala zai tunkuɗe maka shi. Sharrin farko da Allah zai tunkuɗe maka shi ne sharrin shaitan. Shi shaitan ɗin nan, ai duk wani sharri daga wane ne? Daga shaitan ne. To wanda kuma ka fi buƙatan a tunkuɗe maka sharrinsa shi ne wa? Shi ne shaitan. Allah Maɗaukaki ya gaya mana cewa shaitan a lokacin da ya yi alƙawarin cewa sai ya batar da mutane, ai akwai wani abu da ya faɗa, ya ce illa ibadaka minhum al-mukhlasin, sai bayan ka waɗanda suke da tsarkin zuciya na imani. Wanda mun sani cewa al-ikhlas shine haqiqatul iman, domin ikhlas ma'anarsa shine tsantsanta wa Allah Maɗaukaki bauta. To wannan tsantsanta wa Allah Maɗaukaki bauta shine haqiqatul imani wa asluhu, shine asalin imani. To shi kanshi shedan da ya ce zai batar da mutane, sai ya ce banda bayan waɗanda suke ne, waɗanda suke tsarkaka. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, Allah Maɗaukaki da kansa, shi shedan da ya yi wannan magana, sai Allah ma ya faɗi cewa ai dama shi shedan Allah ba zai ɗora shi akan waɗanda suka yi imani ba. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin. Lallai bayina masu imani ba ka da wani iko a kansu sai dai wanda ya bi ka daga cikin waɗanda suka ɓatattu. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun. Lallai shi shaitan bai da ainihin iko da ragama akan waɗanda suka yi imani kuma suka dogara akan Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda mun sani cewa dogaro akan Allah sakamako ne na imani. Sai Allah ya ce inna ma sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum bihi mushrikun. Sai Allah ya ce shaitan yana da ragama ne kadai akan waɗanda suka jibince shi sannan suke yi wa Allah shirka. Kun ga dama shirka na kore ne imani. Idan akwai imani babu shirka, idan kuwa akwai shirka babu imani. Shirka da ke fitar da mutum daga musulunci, shirka babba, in akwai ta babu imani gaba ɗayanta. Idan shirka karama ce kuma in akwai ta, to babu asalin cikakken imani da ake nema na wajibi. To ashe wanda ba shi da imani shi ne wanda shaitan ke samun ragama a kansa. Wannan idan kana da imani, Allah Maɗaukaki zai tsare ka daga wannan. Wannan ɓangaren kenan. Shi yasa al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah yake cewa faqad tabayyana anna ikhlas ad-din lillahi yamna'u min tasallut ash-shaytan wa min wilayati ash-shaytan allati tujibu al-'adab. Lallai shi tsarkake addini ga Allah da samun ingantaccen imani yana hana shaitan ya doro a kanka, sannan kuma yana hana jibintar shaitan wanda yake wajabta azaba a ranar tashin alkiyama. Daga cikin abin da Allah maɗaukaki zai yi maka na kare ka daga dukkan sharri shine dukkan wata musiba idan ta tunkaro ka, sai Allah maɗaukaki ya katse maka wannan musiba.
Bari mu ɗauki babban misali da muka saba da shi, muka sani, shine misalin Annabi Yusuf. Yan uwansa sun yi kishi, sun masa hassada, haka ne? Suka je suka jefa shi a cikin rijiya. Ƙarshe wani ya zo ya ciro shi a cikin rijiyar, ya je ya sayar da shi a matsayin bawa. Da aka kai shi wajen da shi mai gidan ya kai shi gidansa, ya mayar da shi hadimi a cikin gidan. Annabi Yusuf kun sani kyakkyawa ne sosai. Shikenan sai matan mai gidan ko sarki ko babba a garin sai ta nemi Annabi Yusuf da kanta. Allah Maɗaukaki ya yi mana hikayar wannan kissa gaba ɗaya ta kamar yadda muka sani a sura sukutu, suratu Yusuf. Allah kuma ya yi amfani da wani irin uslubi na jan hankali da wato ƙarfafa zance akan yadda matan da ta yi wajen kiran Annabi Yusuf zuwa ga kanta. Allah ya ce wa rawadatu allati huwa fi baitiha an nafsi, wacce wannan wacce shi Annabi Yusuf a cikin gidanta yake, kenan a ina yake zo?
A cikin
A cikin gidanta, a ƙarƙashinta, ita ce ubangijiyarsa, ita ce mai gidansa ko ɗakinsa. Sai ta neme shi daga kansa. Allah ya ce wa ghallaqatil abwaba, ta kukkulle dukkan ƙofofi. Ma'ana ba ta kulle ƙofa ba, ta kukkulle dukkan ƙofofi. Wannan yana nuna cewa ƙofofin da aka kulle suna da yawa. Kun fahimci wannan? Shi yasa aka zo da su da jami'i. Kenan ma'anar shi ne a can ƙuryar ɗaki, can can cikin gidan ta nemi Annabi Yusuf. Sannan da ta tashi kukkulle ƙofofin, ta kulle su da kyau. Shi yasa Allah ya yi amfani da sigar mubalaga wa ghallaqat, ta kukkulle su da kyau. Kenan abin da an take so Annabi Yusuf ya yi, da ya amsa zai yi ma har a yi a gama babu ma wanda zai sani. Kafin a fara buɗo ƙofa daga ƙofar farko har a zo inda suke, an gama duk abin da za a yi. Allah ya ce wa ghallaqatil abwab. Sannan bayan ta yi wannan, ai kun san wani in aka kulle ƙofa, ai ba sai an ce mishi bismillah kuma ba, ai ya san me ake yi. To amma wannan din ma bata tsaya ba, ta ce haitalak, ma'ana ta wuce matakin kawaici da ishara, yanzu ta saba a kawai haitalak. Shi yasa a wata qira'a hitalak. Annabi Yusuf me ya ce? Qala ta'ala Allah, sai ya ce ina neman tsarin Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Sai ya zama mai wa'azi, ina neman tsarin Allah, lallai Ubangiji na da mai gidana sun kyautata masauki na. Allah ya kyautata min da ya fitar da ni daga wannan cikin duhun rijiya ya kawo gidanku. Sannan mai gidanki ya kyautata tarbana, ai da ya kawo shi cewa yayi ne akrimi maswahu asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Allah ya mun ubangi abin nan mai gidanki kuma ni ma ya riƙe ni da amana. Sai ya ce innahu la yuflihu zalimun. Sai Allah ya ce wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi.
Hammu Isra.
Shi lokacin da ta yi yunƙurin jawo Annabi Yusuf, to shi ma ya wani abu ya ɗanɗana su a zuciyarsa. Amma sai Allah ya ce laula an ra'a burhana rabbi, da ba dan ya ga hujja ta ubangijinsa ba.
Imani.
Kenan ashe abin da ya tsare shi daga fadawa cikin musibar da kariyar waye?
Imani.
Kariyar Allah Maɗaukaki shine kuma imaninsa. Imaninsa. Amma bari mu ƙara ba. Allah sai ya ce laula an ra'a burhana rabbih, da ba dan ya ga hujja ta ubangijinsa ba. Wannan hujjar me aka nuna masa? Wani abu ne ya ɗausu a zuciyarsa. Ai amalu shi ne Annabi Yusuf, Allah Maɗaukaki ya ƙarfafi zuciyarsa bai aikata wannan abu ba. To me yasa? Sai Allah ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Aikin gaba ɗaya na Allah ne. Kamar haka ne mu, haka Allah ya ce, kamar haka ne mu muke kawar ma Annabi Yusuf da dukkan wani abu mai muni da aikata alfasha. Kenan wane ne ya tsare shi?
Allah.
Allah. To me yasa ya Ubangiji ka tsare shi? Sai Allah ya ce innahu, wannan jumla ta aliliya ce, shi yasa ta zo da kasa akan irin faɗin Allah, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahu qul anfiqu taw'an aw karhan lan yuqbala minkum innahu. Haka ma'ana me yasa aka yi wa Annabi Yusuf wannan? Innahu min ibadina Masu kaɗaita mu da ibada, cikin bayinmu masu ingantacciyar imani. Ashe idan kana da imani, to in musiba ta tunkaro ka, sai wa ya tsare ka? Sai Allah ya tsaya maka. Idan an shi yasa kamar yadda yake a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, man adali waliyan, ina so ku lura da hadisin nan da kyau, man adali waliyan faqad adantuhu bil harb. Duk wanda yake kiyayya, yake matsawa waliyi na majibinci na, yake damunsa, yake rigima da shi, to ya sani ina sanar da shi yaƙi da ni. Waliyi kuma duka mun sani, Allah ya gama waliyi shi ne allazina amanu wa kanu yattaqun, waɗanda suka yi imani kuma suka tsoron Allah, su ne waliyai.
Wa kanu yattaqun.
Kai ma waliyi ne, wancan ma waliyi ne, ni ma waliyi ne, kowa zai iya zama waliyi. To sai Allah ya ce duk wanda yake yi wa Allah, yake rigima da wannan waliyi, Allah yana sanar da shi yaki. To sai Allah ya faɗi abin da ake zama waliyi da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa Allah ya ce, wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana baya neman kusanci gare ni da wani abu da na fi so fiye da abin da na wajabta masa. Ashe matakin farko na imani, matakin farko na ka zama waliyi, matakin farko na ka zama waliyi shi ne imani. Matakin kuwa da zai riƙe maka imani shi ne ka kiyaye farillai da abubuwan da Allah ya wajabta. Ba daidai ba ne ka bar wajibi ka je kuma kana aikata ne nafila da suna da musahabi.
Sunna.
Abin da Allah ya fi so shi ne abin da ya ce wajibi. Sai Allah ya ce, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Bawa na ba zai kushe ba, yana samun kusanci da ni, yana neman kusanci da ni, yana kusanto ni da aikata nafilfili, ma'ana ya tsara farilla kuma yanzu yana aikata nafila. Allah maɗaukaki ya ce har sai na so shi. To idan Allah ya so ka, to shi kenan kai kafin ka sai ka saka. Allah ya ce fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa rijlahu allati wa yadahu allati yabtashu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Idan na so shi sai in zama ni ne jinsa da yake ji da ni, da ganinsa da yake gani da ni, da hannunsa da yake tafe tafe da ita, da kafarsa da yake tafiya da ita. Dukkan waɗannan sai Allah Maɗaukaki ya kiyaye maka wannan, ya tsare maka su. Sai Allah ya ce wal in sa'alani la u'tiyannahu. Allah ya rantse ya ce na rantse idan ya tambaye ni sai na bashi. Wal in ista'adani la u'idhannahu. Na rantse idan ya nemi tsari da ni zan tsare shi. Kai ba wannan ba, har kuma maji daɗi za ka zama na musamman a wajen Ubangiji. Allah ta'ala ya ce wa ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi min qabdi nafsi 'abdi al-mu'min yakrahu al-mauta wa akrahu masa'atahu wa la budda lahu min. Allah ya ce ba na kai komo akan wani abu da nake yi kamar yadda nake kai komo idan zan karɓi ran mu'min, domin shi ɗan adam a yanayinsa baya son mutuwa. Allah ya ce to in ni kuma ba na so in ɓata masa, ni ba na so in ɓata masa, amma ba makawa da sai ya mutu. To kaga wannan kariyar kana samun ta ne sakamakon me? Sakamakon imani. Banda wannan a duniya ma Ubangiji ta'ala zai tsare ka, kamar yadda Allah maɗaukaki ya gaya mana ya ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu. Allah maɗaukaki shi ne ke kare wa waɗanda suke imani. Shi yasa za ka ga ko a ofis ko a wani guri ana in ka riƙe gaskiya, ka riƙe addini, ka riƙe dokokin Ubangiji, ana ta so a ga bayanka, ana ta so a ga bayanka, kai kanka faɗan da Allah ke maka baka san ya kashi ba. Wani abin zai tunkawo ka, da za a zo a tambaye ka a ce ya aka yi ka fita daga wannan matsalar, kai kanka ba za ka iya bayanin dukkan tsinan da aka yi ba, ka shiga cikin tashin hankali. To ina so ku lura da wani abu saboda ku gane tasirin imani. Da Allah, idan mutum yana cikin walwala, idan ya zo yana roƙon Allah, yana neman taimakon Allah,
Sai ya gama shi.
da idan ya shiga tsanani, killa an canza masa darakta a wajen aiki, ko kuma wasu sun taso shi gaba, ko kuma ya yi wani kuskure a aikinsa ko a kasuwa, ko kayansa sun shiga gagabi a kan hanya. Da Allah ina so in tambaye ku, zuciyarsa a lokacin da yake cikin musiba iri ɗaya ne da zuciyarsa sanda yake cikin yalwa? A wanne ya fi mai da al'amuransa zuwa ga Allah?
Musiba.
In ya shiga musiba, to wannan zuciyar ta Da yadda ka mayar da al'amarin nan zuwa ga Allah, mayar da al'amarin nan naka zuwa ga Allah, ba abin da Allah yake so kamar shi. Shi ne sai ka ga sai hanyoyin sun kulle, ka rasa yadda za ka yi, ka rasa dabara. Kana ganin abin sai ka ga ana cewa abu kamar wasa, abin sai ya zama babba, sai ka ji ana cewa simple issue ne ba, amma ya zama kamar wani kuma babban abu. So nawa ma aka yi irin wannan, a bashi ya wuce kamar ba a yi ba, amma lokaci ɗaya in ya rikice ya damu sannan kuma kowa hankalinka gaba ɗaya ya gama tashi, ka cire tsammani, yanzu sai tsammani a gurin wa?
Allah.
A gurin Allah ba shi kenan cikin sauƙi da wani sayin da bai wuce minti 2 ba, baka taɓa ɗauka kuma za ka fita ba, sai ka ga ka fita.
Wala rubbana zil.
Haka ne ko ba haka? Wannan duka da kake gani, wannan abin da ya same ka ɗin na tasirin imani, wannan imanin naka shi ne Allah ke so ya nuna maka cewa imanin nan da shi kaɗai ake yi shi ne ke baka kariya. Shi yasa Allah ya ce qul man yaklabukum bil-layli wan nahari min ar-rahman.
Nahari min ar-Rahman.
Wane ne ke ba ku kariya a dare da yini in ba Allah ne zai tausayi ba?
Allahu akbar.
Ba ku da wani wanda zai ba ku wannan kariya in ba Allah. Shi yasa lokacin da Allah maɗaukaki ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a farkon da awarsa, bayan ya zo ma har ma bayan ya zo Madina, sahabbai suna yin wato suna raba kansu a cikin dare, suna yin gadin manzon Allah a gidansa, suna yin gadi saboda kar kafirai su zo su kawo masa hari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya saukar masa da ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata.
Wallahu ya'simuka min nas.
Sai Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan manzo, ka isar da duk abin da Allah ya saukar maka, ka isar kawai. In baka isar ba, ai to baka sauke amanar da aka ɗora maka na isar da manzanci ba. Sai Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Allah shi zai kare ka daga dukkan cutarwar mutane. Wannan ayar da Allah ya ce Allah zai kare, sai annabi ya fito ya leƙa ta window ya ce musu ku tafi gaba ɗayan ku, Allah ya yi alƙawarin zai kare. Kun ga wannan imani kenan. Wannan shi ne kuma hakikanin imani. Idan kana da wannan imanin, Ubangiji ta'ala zai baka kariya. A daidai nan, menene aikin da za ka yi don ka samu wannan? Ina so ku lura da wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana addu'o'i na neman kariya. Haka ne ko ba haka ba? Imaninka da waɗannan addu'o'i da kuma saninka cewa duka wannan kariyar kana samu ne daga Allah, sai ka lizanci waɗannan addu'o'in na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganar zuwa wajen bokaye, maganar zuwa wajen malaman tsubbu, da maganar canfi, da maganar komai ya zo maka, ka ɗauki zuciyarka gaba ɗaya ka danƙa shi a hannun wani halitta irin ka, bai kamace ka a matsayinka na mumini ba. Yin wannan alama ne na cewa kai ba ka yarda da imanin da kake da shi ba. Jama'a kuna fahimta?
Haka.
Idan ka yarda da imanin da kake da shi, ai Allah cewa yake inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu.
Allazina amanu.
Allah zai baka kariya, Allah zai tsare ka, Allah maɗaukaki ba zai bari wani cutarwa ta same ka. Abu na gaba daga cikin abin da imani ke samar da shi, imani da kake ganinta tana haifar da kyan fuska, tana haifar da kyau da annashuwa da natsuwa. Wannan annashuwa da natsuwa, ina so in tsallake in je wani abu. Akwai hanyoyi da yawa da za mu iya faɗa, amma ina so in tsallake in yi magana akan musiba saboda lokaci. Kai mai imani, kai ne kaɗai ka yarda cewa Allah na maka jarabawa. Haka ne ko ba haka ba? To fa imanin nan naka shi zai sa duk musiba in ka shiga ka sani cewa akwai lada a cikinsa. Duk musiba da ka sani, malam ba iya wai ka shiga musiba ba, da a ce za ka zo kana cin nama, da Allah wane ne ya saka nama a bakinsa? Ba kai ba ne? Ka saka ne dan ka ci ka ji daɗi. Garin cin nama na ka ji daɗi, kaga kana biyan buƙatar ranka ne wannan. To sai a samu matsala, a samu saɓani tsakanin harshenka da haƙorinka, sai harshen ya ɗan matsa, sai haƙorin su matsa harshen. Za ka ji zafi ko ba za ka ji ba? To akwai lada, akwai lada. Da a ce za ka yi tafiya sai ka tuntuɓe, akwai lada. Ma yusibu muslim, a wata riwaya al-mu'min, Min hammi wala hazan wala ghammin wala karbin hatta ash-shawkata yashaquha illa kaffara Allahu biha min khataaya. Babu abin da zai samu mumini na bakin ciki ko damuwa ko kunci, kai hatta ma kaya da za ta soke shi, Allah zai kankare ma zunubi da wannan. Dan Allah, duk musiba in ta same ka, in ka tuna wannan, me zai zo maka? Sai ka ji hankalinka ya kwanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya gaya mana wannan shine duk musiba in ka shiga, to ba kai ka fi kowa shiga musiba ba. Ma'ana yanzu ba wani wanda yanzu zai daga hannu ya ce ni ne na fi kowa musiba a duniya, ba wanda zai iya wannan. Misali a ce ciwon cututtuka da ke jikinka ya fi na kowa, sannan ba ka da abin da za ka ci, ka fi kowa talauci, sannan ƴaƴanka sun fi na kowa lalacewa, sannan kuma ƴan uwanka sun fi na kowa matsala, sannan surukanka sun fi kowa lalura, sannan ƴan angonku da maƙotanka sun fi kowa, motarka ta fi ta kowa matsala, gidanka ta fi ta kowa rashin kyau, matarka ta fi kowa lalura. Akwai wanda zai ce haka?
Babu.
Babu. Za ka samu musibar taka a wani ɓangare ne banda ina?
Wani
Banda wani ɓangare. Annabi ya ce mana idan ka tashi kana cikin musiba, to kar ka kalli na sama, ka kalli wanda ke ƙasa da kai. Sai annabi ya ce fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Wannan shi yafi ya zama baka rena ni'imar Allah akan ka ba. Dan Allah malam, in ba dan kasantuwanka mai imani ba, ina za ka samu wannan? Shi yasa saboda irin wannan da ka tuna wannan, sai ka ji musiba ta zama kaman ba komai ba, sai ka ji cewa ai baka yi asara, sai ka ji cewa bayan ma Allah ya maka falala da yawa, sannan kuma ga lada zai baka a alkiyama. Kaga wannan tasirin ne imani ko? To zai yiwu kuma ka roƙi Allah ya yaye maka wannan musiba, sai ka ga kamar gashi kana ta roƙon Allah, kana ta roƙon Allah, buƙata ba ta biya ba. Tunda kana da imani, sai ka tuna cewa ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka cewa idan bawa ya roƙi Allah maɗaukaki, to Allah tabaraka wa ta'ala zai yi masa ɗayan abu uku. Kuma Annabi ya gaya mana dama kafin nan cewa Allah yana jin kunya ka ɗaga hannu ka roƙe shi kamar yadda hannun bai amsa maka. To ya ne ne Allah ke amsa addu'a? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce hanya uku ne. To ina so ku lura da hanyoyin nan guda uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce imma an yu'ajjila lahu da'watahu, ko idan ka roƙi Allah abin da ka nema nan ko abin da ka nemi ya yaye maka, sai ya baka abin da ka nema. An fahimci wannan? Tayyib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko kuma Allah maɗaukaki ya yi amfani da addu'an nan taka sai ya tunkuɗe maka wata musiba. Ma'ana ku lura da kyau, abin da ka roƙa ba a baka ba, amma sai aka tunkuɗe maka wata musiba kuma daban, wanda da ba dan addu'an nan ba da za ka shiga wannan musiba. Nawa kenan? Biyu. Sai Annabi ya ce ko kuma wa imma an yaddakhira lahu yawm al-qiyamah, ko kuma ma Allah maɗaukaki ya ajiye maka ladan wannan addu'a zuwa ranar tashin kiyama. To ina so ku kalli wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan abu uku ɗin da ya jeranta mana, daga fa mafi ƙasa ne zuwa na sama zuwa mafi sama. A baka abin da ka nema a duniya shi ya fi komai sauƙi, kuma shi ya fi arha a cikin uku. Ka nemi kuɗi an baka, ka nemi mace an baka, ka nemi mota an baka, ka nemi gida an baka, ka nemi lafiya an baka. To wannan shi ne ya fi sauƙi, shi ne kuma ya fi arha hatta a wajen ka kai ma. Idan ba a yi maka wannan ba, to ka sani soyayyar Ubangiji ne ta same ka, sai ya ɗaga darajar ka ne, sai ya tunkuɗe maka musiba da wannan addu'a. Malam, kaga yanzu misali ka roƙi kuɗi, sai aka baka kuɗi amma ga ciwon koda.
La hawla wala quwwata.
Ga kuɗi ga ciwon koda. Da Allah aka baka zaɓi, wanne za ka zaɓa?
Zaman lafiya.
Da Allah tambayar ku nake, wanne za ka zaɓa?
Lafiya.
Lafiya za ka zaɓa. Lafiya za ka zaɓa. A ce ga kuɗi masha Allah tabarakallah, amma ba ido.
Gani.
Gani za ka zaɓa. Ma'ana kai da kake zaunen nan, ka gwammace ka zauna a cikin wannan yanayin naka na babu ɗin nan, amma kana gani uku, Ashe musibar nan da za a tunkuɗe maka, da ba dan an tunkuɗe mata ita ba, an tunkuɗe maka ita ba, aka ba ka dukiyar, to sakamakon musibar ma dukiyar ba zai ciku ba. Yanzu ka kalli mai ciwon suga, ya Allah muna roƙonka duk dalilin da zai sa a ce kar mu ci nama, Allah ka kawo shi. Ni tun ina yaro naka ce Allah ka bani kuɗi ko dai ci nama. A ce wai a zo wai ka ga mutum malam da kuɗin shi da arzikinsa, amma wai ba zai ci jan nama ba, ba zai ci nama kala kaza ba, zai ci shinkafa ba.
Na riga na nuna masa.
In ya zo zai ci kaza ma sai ya fara fatar, to ai ya fara daɗin da ba. Ma'ana kaga kenan a tunkuɗe maka musibar yafi. To duk ba wannan ba, duk wannan rayuwar ƙarshenta in ka gama duk abin da za ka yi, to kuma mutuwa za ka yi zuwa ga rayuwar da ba ta da ƙarshe. Sai Allah ya ɗaukaka darajarka, sai ya kai maka sakamakon zuwa tashin alƙiyama. Wannan abun bari ka ci ɗauke maka wannan addu'ar ta a bari sai a kiyama a yi maka, wallahi ya fi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba muku ji dukkan mu da Allah ba muna cewa muna son ceto ba, to bari ku ji yadda aka yi za mu samu ceton. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana li kulli nabiyyin da'watun mustajaba. Kowane annabi Allah ya ba shi damar yayi wata addu'a da Allah maɗaukaki zai amsa masa wannan addu'an kai tsaye. Kowane annabi cikin annabawan Allah, Allah ya ba su wannan bonus ɗin cewa kowa yana da addu'a guda ɗaya da zan amsa masa kai tsaye. Sai annabi ya ce fata'ajjala kullu nabiyyin da'wata. Sai dukkan annabawan nan sai suka yi gaggawar yin addu'o'in su tun a nan duniya, duk kowa sai ya roƙa. Annabi ya ce wa inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawm al-qiyamah. Yace amma ni na koyi nawa addu'a, na koyi domin shi ne zan roƙa in ceci al'umma ta a ranar kiyama. Sai annabi ya ce wa hiya, ka kula kuma har yanzu maganar imani, wa hiya na'imatu man mata la yushriku billahi shay'a. Wannan addu'ar ni ban yi ta a nan ba, na koyi. An lura da kyau, ashe kun ga da ba dan ma annabi ya koyi ba, da ba mu samu cewa annabi ya cece mu ba. To sai annabi kuma ya alaƙanta abin da imani, sai ya ce to ita wannan ceton da na koyi addu'an nan guda ɗaya na ce ceto zan nema a kiyama, to za ta samu duk wanda ya mutu baya yi wa Allah shirka. Kenan wannan tasiri ne na mai shi ma tasiri ne na imani. Ya ku ƴan uwa, ina so in rufe da nasiha guda biyu. Imanin nan da muke ta magana a kansa shine addini baki ɗayansa. Kamar yadda muka faɗa a farko cewa imani baya yiwuwa sai da aiki, sai da magana. Kuma lallai ne kamar yadda muka faɗa a farko cewa imanin nan kan tsofe, kana buƙatar ka dinga jaddada shi da yawan zikiri, karatun alƙur'ani. Sannan ƴaƴa ana buƙatar a tarbiyyantar da su akan imani. Maganar ka tura yaron ka makaranta, ka tura shi islamiyya, ka bar shi haka da sunan cewa tun da yana zuwa makaranta shi kenan ya yi kaɗan. Imanin nan da tausayin nan da komawa zuwa ga Allah renonsa ake, ba a samunsa da mujarradin irin wa'azi haka. A'a, ana buƙatar kuma wani a gefe, kana buƙatar malam yau, kana buƙatar shi gobe, kana buƙatar sa jibi, yau da gobe ana yi maka nasiha. Wani lokaci a ja aya, wani lokaci ma ba aya ba hadisi, a faɗi kalmomi na hikima waɗanda za su kama zuciya. Don haka mu yi ƙoƙari, musamman yadda zamani ya canza ɗin nan, da yadda fitintunu suka yawa, a ɗora yara a kan son addini da imani. Imanin nan shi ne kaɗai zai zauna da mu lafiya. Kuna ganin security ɗin da gwamnati ba ta iya ba shi, amma da suna da imani dan Allah sai an kawo security.
Babu.
Kai yanzu me yasa ba za ka yi sata ba? Me yasa ba za ka zalunci wani ba?
Imani.
In kana tafiya ka ɗan tunkuɗe wani sai ka ji damuwa duk ta same ka, sai ka dawo kana malam ya haƙuri, ya haƙuri.
Imani. Imani.
Imani ne da tunanin lahira. Abu na biyu shine wajen bin malamai. Lallai ne mu alaƙanta kanmu da malamai da ke haɗa da Allah. Yawan hayaniya da yawan tarazi da yawan rigingimu ba na ka ba ne. Imanin ake so a tarbiyyanta. Ka saurari malami da zai haɗa ka da Ubangiji, ba malami mai trending ba. Ka saurari da'iman, ka dinga sauraron malamai Malamai da ke koyar da addini an yi nesa da su. Wannan musiba ce babba a cikin al'umma, kuma ba zai taɓa zama da lafiya ba. Don haka wannan nasiha ina yin ta gani kaina gare ku baki ɗaya. Mu lizanci manyan malamai, dattijan malaman da waɗanda suke akan hanyar su. Duk wani wanda ya bar hanyar waɗannan malaman, to bai bi hanya ta mu'minan arziki ba. Domin magabata a cikin aikin alheri su ne abin bi. Allah ya ɗauki cewa yi wa man yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Abin da ya faɗa ne Allah maɗaukaki amfani da ni da ku baki ɗaya shi, inda ne kuskure Allah maɗaukaki ya tausaya wa ya yafe mu, ya gane da ni da ku baki ɗaya, ba mu ikon gyarawa. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Dr. Yunus Harun, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, kuma Allah ya amfanar da mu da abin da muka saurara. Ya ‘yan uwa, malam ya yi magana akan abin da ya shafi al'iman, imani. Ita wannan kalma ta al'iman kalma ce ta Larabci wanda ta shahara ana faɗarta a cikin harshen Hausa a ce imani, imani. Amma abin da take ɗaukan ma'ana shine at-tasdiqul mahd, wato gasgatawa ta kai tsaye. Ka yi imani, ka yadda, ka miƙa wuya, ka gasgata da duk abin da aka kawo maka labarinsa na imani. Ayoyin Alƙur'ani da dama sun ambaci wannan kalma ta al'iman suna nufin at-tasdiqul mahd, kamar cikin suratu Yusuf, inda ‘yan uwan Annabi Yusuf suka zo wajen mahaifinsu Annabi Yaqub suke cewa da shi: wa ma anta bi mu'minin lana walau kunna sadiqin. Anan suna nufin wa ma anta bi musdiqin lana, mun san ba za ka yadda da mu ba. Haka a cikin suratul Baqara, Banu Isra'il suka ce da Annabi Musa alaihi salam: lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra. Lan nu'mina laka ay lan nusaddiquka, ba za mu gasgata ka ba. Gaba ɗaya karatun da malam ya mana ya faɗaɗa shi ne a cikin wato atraful iman. Akwai turaku guda uku waɗanda malamai suka ambata da su ne imani yake tsayuwa, ko ka kira su da suna al-usulu thalatha, asalai guda uku. Asali na farko shine i'tiqadun fil qalb, a samu kyakkyawan ƙuduri da yadda na zuciya. Asali na biyu, qaulun bil lisan, a ringa jin kalmomin imani masu ƙanshi suna tashi a cikin zuciyar ɗan adam. Abu na uku kuma amalun bil jawarih, a ga ayyukan da bawa yake aikatawa sun yi kama da ayyuka na imani. Wancan asali na farko, i'tiqadun fil qalb, ƙuduri na zuciya, idan ya ingantu ya gyaru, to waɗancan ragowar asalai guda biyu za su zamanto masu sauƙin gudanarwa kuma karɓaɓɓu a wajen Allah. Amma idan an samu matsala a cikin ƙudurin zuciya, duk aikin alkhairin da ɗan adam yake yi, duk daɗaɗan kalmomin da yake faɗa, Allah ba zai karɓe su ba, kuma ba za a ga tasirinsu a cikin rayuwarsa ta duniya ko ta lahira ba. Shi sa za mu ga a cikin suratu Ibrahim, Ubangiji ta'ala yana cewa: alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan ka shajaratin tayyibatun asluha sabitun wa far'uha fis sama tu'ti ukulaha kulla hinin bi idni rabbiha. Allah ya ce buku ga yadda ya buga misali akan kalimatun tayyiba, ita ce kalimatul iman, daddaɗan kalmar nan ta imani. In kana so ka gane ta, to ka je ka samu lafiyayyen bishiya ka kalle ta. Rayuwar bishiya shine rayuwar imani. Allah ya ce asluha sabitun, za ka samu ita lafiyayyen bishiya jijiyoyinta da saiwoyinta a damfara suke a cikin ƙasa.
To kaga i'tiqadun fil qalb kenan. Wa far'uha fis sama, amma rassanta gashi sun taso sun yi sama. Kaga al'amalu bil jawarih kenan, ayyukan gaba, ga kullun ayyukan ka sallah, ibada, zumunci, kaza. Tu'ti ukulaha kulla hinin bi izni rabbiha. Duk sanda aka zungure ka buɗi baki za ka yi magana, za a ji kalmomi na imani ne suke fita a cikin bakinka. Don aka samu wannan, to an samu imani karɓaɓɓe a wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka. Akwai alamomi da suke iya sa bawa shi da kan kansa ya makansa jarrabawa, ya iya gane cewa yaya matsayin imani na yake. Don ka san matsayin imaninka shi zai ba da dama ka cika ƙa'idoji guda biyu da malam ya ambata. Ƙa'ida ta farko, ya za ka haɓaka imanin? Tunda mun ji a cikin makaratun malam ya gaya mana ana iya ƙara imani, liyazdadu imanan ma'a imani, fa amma allazina amanu fazadatum imanan wa ala rabbihim la yatawakkalun, wa ala rabbihim yatawakkalun. To yaya zan haɓaka wannan imanin nawa? Dole sai na san status ɗin imani na, na san a ina na tsaya a cikin imani, sannan sai in haɓaka shi. Wanda malamai suka ce al'imanu yazidu bi ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Imani yana ƙaruwa ne ta hanyar biyayya ga Allah. Duk sanda kaga kana ƙara promoting ibadarka ga Allah, to kana ƙara haɓaka imaninka ne. Duk sanda kaga kana baya baya a cikin bin Allah, to kana ƙara raunata imaninka ne. Shine wa yanqusu bil ma'siyah. Abu na biyu shine bawa ya samu quwwatul yaqin. Wannan ƙa'ida ce mai muhimmanci. Duk lokacin da aka ce zuciyar bawa tana da shakka akan wani abu da ke tsakaninsa da Allah, to ya samu matsala ta raunin imani. Amma idan ya samu quwwatul yaqin, ya yadda da cewa ko me zai je ya zo Allah ne mai yi, to ya huta ma kansa. Kissar Annabi Ibrahim da zaunar da Hajar Ummu Ismail da ya a cikin garin Makka, wuri ne ba gida gaba ba gida baya, bishiya da za a tsuguna a ƙarƙashinta a sha inuwa babu, na damuwa da rabuwa da matarsa. Na farko Ummu Ismail Hajar ita ce amarya. Abu na biyu, a kanta ya fara samun ɗa. Shekara da shekaru suna tare da uwar gida Sara, bai samu ɗa ba, sai akan amarya ya fara samun ɗa. To da ɗan da uwar ɗan an ce ajiye su a falan daji, ya kake tsammanin damuwa? Saboda haka damuwa ta cika zuciyar Ibrahimul Khalil, Khalilullah, Khalilur Rahman. Fa ashara bi an na'am, bai iya buɗar baki ya ce mata eh Allah ne ya ce in ajiye ki a nan ba, kawai ishara ya mata ya ce eh. Ita kuma saboda ta samu tarbiyya ta imani, tana da husnu thiqa billahi azza wa jal, tana da husnu dhann billahi azza wa jal, tace idan la yudayyuna, ita tafiya ka Allah ba zai tozarta mu ba. Ibn Qudama al-Maqdisi, Allah ya ji ɗansa da rahama, ya kawo kissar wani mutum a cikin littafinsa Kitabut Tawwabin. Shi mutumin yana cikin falan daji, ba gida gaba ba gida baya, cikin sahara, ba abin da yake sai bautar gumaka. Abdulwahid ibn Zaid yake ba da labari, ya ce wata rana mun hau jirgin ruwa, muna cikin kwale-kwale muna tafiya, sai jirgin ruwa ya kife da mu, igiyar ruwa ta watsa mu, sai ga mu mun zo wani falan dajin sahara, ba gida gaba ba gida baya. Kawai sai muka ga wani mutum shi shi kadai a cikin wannan dajin, babu abin da yake sai bautar gunkinsa, da ɗan gunkinsa a gefe yana bauta masa. Sai suka raɓe shi, sai suka fara masa da'awa. Me kake bautawa nan? Yace shi gunki yake bautawa. Sai suka ce to mu muna da ubangijin da muke bauta ba wannan ba. Sai ce wa kuke bautawa? Sai suka ce da shi Allah, Allah muke bautawa. Sai tambaye sai ce to wane ne Allah? Sai suka ce huwa allazi fi samai arshuhu wa fil ardi qada'uhu wa fil ahya'i wal wa fil ardi sultanuhu wa fil ahya'i wal amwati qada'uhu. Allah da muke bautawa al'arshinsa yana sama, ar-rahmanu alal arshi stawa, ƙa'ida daga cikin imanin Ahlus sunna.
Wa fil ardi sultanuhu. Duk wani hukunci da dokoki da gudanar da rayuwar ƙasa da kaga ana yi, Allah ne yake yi. Ya fito da rana, ya ɗauke ta, ya shigo da duhun dare, ya saukar da ruwa, ya saukar da iska, ya kaza. Duk waɗannan ayyukan Allah ne yake gudanar da shi cikin ƙarfin mulkinsa. Wa fil ahya'i wal amwati qada'uhu. Rayayyu da matattu Allah shi ke tsara musu komai na rayuwarsu. In sun samu Allah ne, in sun rasa Allah ne. Sai gyara zama, sai ce to ina kuka san haka? Sai suka ce arsala ilaina nabiyan fa akhbarana bi zalik. Allah ya aiko mana wani hamshakin manzo, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ya ba mu labarin wannan. Sai ce wa ma fa'ala rasul, to ina manzon naku yake? Sai suka ce addar risala thumma qabadahu Allahu ilai. Ya gama aikinsa, ya isar da manzanci, Allah ya ɗauke shi, manzo ya yi wafati. Sai ce hal taraka indakum shay aw taraka indakum alama, ya bar muku wani abu ko wata alama da ita kuka yi riko da ita wajen ci gaban addinin ku? Sai suka ce na'am, taraka lana kitabul aziz alladhi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ya ban mana littafin alqur'ani. Sai ce ina yake? A cikinsu akwai wanda a jakarsa akwai musafin alqur'ani. Abin takaici, sai ka je gidan musulmi ka rasa alqur'ani. Inda wani bako wanda ba musulmi ba zai zo wajen ka ya tambaye ka akan alqur'ani, baka da amsar da zaka bashi kenan. Abin takaici, a motarka ka sai mota mai tsada, amma babu alqur'ani da ka ajiye a ciki da zai ringa tunatar da kai akwai buƙatar ka ringa karanta alqur'ani ko da yaushe. Wani ya buɗe jakarsa sai ya ɗauko musafin alqur'ani, sai ce ku karanta mu. Sai suka karanta masa wasu sura a cikin alqur'ani, sai zancen ya yi tasiri a cikin zuciyarsa, alqur'ani ya yi tasiri a cikin zuciyarsa. Ya ce lallai wannan ubangijin naku shi ya fi cancanta a bauta ba wannan ba. Sai karya gunkinsa, sai karɓi kalmar shahada a wajensu. Sai suka ce to shikenan, tashi mu tafi. Suna cikin tafiya lokacin sallah yayi, sai suka koyar da shi sallah, suka koya masa wasu ɗan surori a cikin alƙur'ani. Aka yi sallar azhar tare da shi, aka yi la'asar tare da shi, aka yi magariba tare da shi, aka yi isha tare da shi. Da aka yi isha me ya rage? Ba sai bacci ba, kowa sai kama waje ya kwanta a daji zai yi bacci. Sai kalle sai ya ce to bayan Allah ina tambaya, hal rabbukum yanam? Ubangijin da kuka karantar da shi, kuka karantar da ni shi, kuka sa na yi imani da shi, yana bacci? Sai suka ce a'a, Allahu alhayyu alqayyum al'azim la ta'khuzuhu sinatun wala nawm. Siffar gangadi ma baya ɗaukar sa balle bacci. Sai ke cewa bi'sal ibadu amtu, kukan wannan tur da kuwa da irin bayi ne. Rabbukum la yanamu wa antum tanamun. Ubangijin da yake arzikta ku shi bai bacci ba, ku kuma ku kwanta ku yi ta bacci. Shi fa shi yake da abin bayarwar bai bacci ba, kai ne nema kuma sai ku kwanta kai bacci. Kawai sai tashi ya fara sallah, sai zarce da qiyamul layl. Abdulwahid ibn Zaid ya ce sai abin ya sai fara babu mamaki da tsoro. Ɗazu ba mu muka shigo da shi musulunci, yanzu kuma shi yake mana wa'azi, yanzu shi yake mana wa'azi. Ya ce haka muka ci gaba da tafiya har muka zo garin Abadan, wanda nan ne last destination ɗinmu inda za mu yada da zango. Sai muka yi mitin da kwamitin abokananmu, sai muka ce to tunda wannan bawan Allah farkon shigarsa addini ne, ya kamata mu haɗa ‘yan wasu kuɗaɗe mu bashi da zai ɗan riƙe kansa kafin ya tabbata a cikin addini, ya samu kuma sana'ar da zai riƙe kansa. Sai muka yi karo-karo, sai muka haɗa kuɗi, sai muka kai masa. Sai ce wannan menene? Sai suka ce a ɗan kuɗi muka haɗa maka muka baka da zaka ɗan riƙe kanka, ɗan ci da sha haka kafin dai a ga yadda abubuwa za su warware. Kawai sai kalle sai ya dariya, sai ce ku ɗauki kuɗin ku. Ya ce kowane irin mutane ne, a daji kuka same ni cikin sahara, ba gida gaba ba gida ba, ina bautar gumaka, Allah bai tozarta ni ba, sai yanzu da na san shi ne kuke tunanin zai tozarta ni. Ku ɗauki kuɗin ku ba na su. Ku kalli tasirin imani. A ƙarshe Abdulwahid ibn Zaid yake ba da labari, Ya ce wata rana sai na kwanta na yi bacci, a mafarki na sai na yi mafarki a makabartar Abadan, ga wani kabari an buɗe shi, Allah ya wasa a kabarin, ya sa haske a cikin kabarin, ga wata mace kyakkyawa, kabarin yana ƙamshi. Sai na farka, sai na riƙe roƙon Allah, ina ma Allah ya sa wannan kabari na ne. Ya ce sai aka bani labari wannan bawan Allah ba shi da lafiya. Sai na je na duba shi, na ga jikinsa ya yi nauyi. Na da gida da yamma sai aka gaya min ya rasu. Ya ce sai na koma, ya ce sai na je na same shi ya rasu, ni ne masa wanka. Ya ce in ka ga yadda fuskarsa take haske, babu wani abu na ƙazanta a jikinsa, babu wani abu na tawaya a cikin jikinsa. Ya ce muka kai shi makabartar Abadan muka rufe shi. Ce ranar da aka binne shi, a daren ranar na kwanta bacci, sai na ƙara mafarki, sai gashi a wannan kabarin da na yi mafarki jiya yana kwance a cikin wannan kabarin da wannan kyakkyawar mata ɗin, yana karanta faɗin Ubangiji mai girma ɗaukaka: wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. To wannan shine husnul dhann, husnul thiqa billahi azza wa jal. Ka yadda Allah ne yake yi, ka yadda Allah ne yake bayarwa, ka yadda in baka samu ba Allah ne. Sannan kuma a ga wannan tasirin abin a cikin maganganunka da aikinka. Dan inda illar take shine al'amalu bil khawatim. Ya ɗan uwa, wannan rayuwar hatsarinta ba a farkonta yake ba, a ƙarshenta yake. Yaya za ka cika? A wani hali, a wani yanayi za ka cika? Ita kuma cika wannan, abubuwa guda biyu ɗan adam yake cikawa da su: ko dai ya cika akan aikin da ya ginu a kai, ko ya cika akan maganar da ya ginu a kai. In ka saba maganganun alkhairi, ana sa maka ran maganganun alkhairi za ka yi. In baka saba maganganun alkhairi ba, ana jiye maka tsoron da waɗannan miyagun maganganun za ka cika. In ka saba ayyukan alkhairi, ana sa maka rai da wannan aikin alkhairin za ka cika. In baka saba ba, to ana jiye maka tsoron da wannan mummunan aikin za ka cika. Ka je ka ɗauki littafin Abu Ishaq al-Ishbili, ka karanta wannan littafin nasa mai suna Al'aqiba fi Zikril Mauta. Littafi ne ya gina shi kawai yana ba da labarin yaya mutane suke cikawa, da waɗanda suka yi kyakkyawar cikawa da waɗanda suka yi mummunar cikawa. To ka ɗauki labarin da ya bayar na wani mutum ɗan ƙasar Yaman akan wani public toilet, wani gidan kamarwa da ake kira da suna Hammamu Minjaf. Ka ɗauki izina a cikin wannan labarin. Ba mu da lokaci balle mu faɗi kissar, amma ka karanta ka ɗauki izina akan wannan labarin. A ƙarshe, ya ‘yan uwa, kamar yadda malam ya faɗa, imani yana da martaba, yana da darajar da wallahi dole mu tashi mu ringa roƙon Allah ta'ala imani. Allahumma habbib ilaina al-imana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilaina al-kufra wal fusuqa wal isyan. Lokaci ya ci ya cinye. Ya dan kana ɗaga hannu? Ni dai a majalisina da nake karatu, ka'idar rubuta min ake tambaya, bana iya amsa tambaya a baki, don wani lokacin tambaya a baki argument take. Amma dai tunda ba ni ne mai darasin ba, ga malam mai darasi sai amsa ma tambaya. To shikenan, an ce wai sai bayan sallah insha Allah ta'ala sai amsa maka tambayar. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji ta'ala ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure ko tutuban harshe, Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.